'Yar Fulani, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Nazir ya ja hannun Ya Bashir ya shiga da shi wani room. Su Amir na biye da su a baya. Hassan ne kwance cikin jini, gaba ɗaya ƙafafunsa sun karye, hannunsa ɗaya ya karye, gashi ya suma. Tunda yayi hatsarin bai farfaɗo ba, kusan awa 3 kenan, amma har yanzu bai dawo hayyacinsa ba. Dukansu sai salati suke yi. Hussein da Amir da Nazir kuka wiwi suke yi kamar yara ƙanana. Ya Bashir ne mai ɗan ƙarfin zuciya, shi yake musu faɗa su yi shiru. Yau kwana 5 da yin hatsarin Hassan, amma har yau bai farfaɗo ba. Ya Bashir ne da Amir suke gun shi kullum. Mai Martaba da Umma sai sun je sau uku, haka kuma su Hajiya, amma Ammi ko sau ɗaya bata je ba. Ya Ibrahim ne yake ta cuku-cukun fitar da su ƙasar Indiya. Yau ne ya gama haɗa musu komai na tafiya. Ƙarfe 9 na daren yau za su tashi. Hussaini zaune a gaban Ammi yana ta kuka. Tace, "Kukan na menene?" Cikin shashsheƙar kuka ya ce, "Ammi, don Allah ki je ki duba ɗan uwana kafin mu tafi. Kowa ya je, sai ke ce baki je ba. Ammi, me muka yi miki mai tsanani haka da yasa baki damu da al'amuran mu ba? Ko lafiyar mu bata damun ki?" Cikin dakewa tace, "To in naje zan bashi lafiya ne?" Zubaida tace, "A'a Ammi, amma kin san ke mahaifiyarsa ce, in kin je kin mishi addu'a Allah zai karɓa." Tace, "To tashi mu tafi." Lokacin da Ammi ta ga halin da ɗanta yake ciki, bata san lokacin da ta fara kuka ba. Tana, "Ya Allah ka rufa min asiri, ka tashi wannan ɗan nawa, Allah ka bashi lafiya, Allah kana gani wannan ɗan nawa bai taɓa ɓata min rai ba, kuma ko ya ɓata min na yafe masa duniya da lahira." Ammi kuka, Ya Bashir da kanshi sai da yayi kuka shima kanshi. Ƙarfe 8 daidai suna cikin asibitin, har an ba su gado. Doctors suka duƙufa wurin ceto ran Hassan. Kowa na iya ƙoƙarinsa, amma abin ya ci tura. Doctor sai zirga-zirga suke yi da dogon turanci suna kan Hassan har ƙarfe 12 na dare. Sannan babban su ya fito ya ce wa Bashir, "Gaskiya sai dai kuyi haƙuri har zuwa gobe da safe mu cigaba da aikin mu, amma yanzu kam bai farfaɗo ba." A haka suka cigaba da zama a Indiya har zama tsawon kwana 8, amma Hassan bai farfaɗo ba. Sai dai wannan dakta ya leƙa, wancan ma ya leƙa, da sauri ya ga haka sai ya ce su koma Saudi. Cikin kwana 2 suka koma Saudi. Suma likitocinsu sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, amma ina, Allah bai nufa ya farka ba. Su Umma da Ya Fawwaz da Adda Amina da su Hajiya duk sun je sun duba shi. Watan su ɗaya a can. Hussaini ya zo Najeriya don ya ɗauki iyayen Amminsa su je tare. Ya je asibitin su a tsatstsaye har zai tafi. Nazir ya ce, "Hussaini, ni fa akwai wani abokina da ya kwatanta min wani mutum mai maganin gargajiya. Ya ce min shi mutumin ko da mutum ya kai wata 5 ne a sume yana farfaɗo da mutum, kuma karaya ko da ta kai ga ƙashin mutum ya faffashe ya kuma watse a kan titi, to yana iya gyarawa. To shine na ce ko za mu gwada kawo Hassan gun shi?" Hussaini ya ce, "Kai ya Nazir, abin da Bature bai yi ba baƙin fata zai yi ne?" Ya ce, "To ai kowa da irin baiwar da Allah ya basa. Dama na gaya wa babana Waziri kenan, kuma ya ce min ya gaya wa sarki, sarkin kuma ya yarda, har ma ya ce wa su Yaya Bashir su taso yau ɗin nan su dawo." Bayan sallar isha'i suka iso. Suna sauka a airport, ko gida ba su je ba, suka wuce gidan mai maganin. Su shida ne har da Hassan ɗin, Hussaini da Yaya Bashir a mota ɗaya. Ya Bashir yana raƙume da Hassan, Hussaini kuma yana driving ɗayan motar, kuma Nazir ne da Amir, sai Saminu da yake nuna musu hanyar tafiya. Kaɗan suka yi suka isa cikin forest. Saminu ya ce, "Yauwa, ka shiga nan," ya nuna wa Nazir wata 'yar ƙaramar hanya. Suna ɗan fitowa fili kaɗan, Nazir ya tsaya ya ce, "To Saminu, wurin nan fa gaba ɗaya dabbobi nake hange, babu ta inda mota za ta wuce." Saminu ya ce, "Eh, ka fito mu je." Yaya Bashir ya ce, "Ya dai kuka tsaya?" Suka ce, "Hanyar ta ƙare daga nan, sai dai mu ƙarasa da ƙafa."
Bashir ya ce, "To mu je Saminu." Suna tafiya suna tsallaka shanu har suka isa inda suke hango hasken wuta. Saminu ya yi sallama, ya gaisa da samarin wurin, ya ce, "Ardon Yabani muka zo nema, ko yana nan?" Suka ce, "Eh, yana can, ku je." Suka gaisa da Ardo. Bashir ya masa bayanin abin da ke tafe da su. Ardo ya kira Gaini ya ce, "Maza ka je can bakin garke, za ka ga baƙi da mota, sai ka nuna musu hanyar baya su ƙaraso." Ya ce, "To." Ya je ya nuna musu ta hanyar bayan. Amir ya shiga da motarsu. Husaini ya ja suka ƙarasa wurin. Ardo ya ce, "Maza a je a kawo masa fitila." Amir ya ce, "A'a Ardo, ga haske." Ya kunna wani lantarki, gaba ɗaya wurin ya ɗauki haske sai ka ce rana. Bashir ya yi wa Ardo bayanin lokacin da abin ya ɗauka, ya ci gaba da cewa, "Kana ga za ka iya?" Ardon ya yi dariya ya ce, "Da izinin Allah yau ɗin nan zai dawo hayyacinsa." Cikin jin ƙarfin gwiwa Hussaini ya ɗago kansa ya ce, "Allah ko Ardo?" A lokacin shi ma ya ɗago kansa ya ce, "La Hussaini, kai ne garinmu?" Cikin mamaki ya ce, "Ni ne Baffa." "Dama kai ne kuma kai ne mai maganin?" Ya ce, "Eh, ni ne, amma shi ɗin kam ba ni zan masa ba, amma kar ka damu, mu ma mun samu damar yi maka halaccin da ka yi mana." Suka shiga cikin gidan. Fat uku ne a gidan, guda biyu na majinyata ne da yake ajiyewa, guda ɗaya na mata ne, guda ɗaya kuma na maza ne, ɗayan kuma yana can ciki shine na su Ardo da iyalansa. Ya kai su wani ɗan ƙaramin ɗaki. Yana da ɗan girma, katifa biyu ne a ciki, sai wurin sallah, ɗakin tsaf-tsaf da shi. Suka kwantar da shi kan katifar. Ardo ya tafi cikin gida yana cewa Bimbi, "Ga wannan yaron da ya taimaka mana a birni." Ta ce, "Baffa, yayana?" Ya ce, "Eh, shi fa, ya kawo mara lafiya. Kuma matashi ne, kin ga kenan, ke za ki yi aikin." Ta ce, "To." Ya ce, "Yauwa, ke kuma Hari, haɗa musu abincin nan da za a kai gun masu karatu, a kai wa baƙin." Ta ce, "To Malam." Shi da kansa ya kai musu, ya ce, "Ku ci ku yi sallah tukunna, sai a zo a fara aikin." Ardo na gaba, Fatima na baya tana riƙe da ƙwaryar magunguna da allon ƙarfe. Suka yi sallama suka shiga. Ardo ya ji daɗi sosai yadda suka ci abincin, hatta Amir mai yawan ƙyanƙyami ma ya ci zabben don ya ga suna da tsafta sosai. Fatima ta gaida Husaini cikin fara'a, ta gaida sauran, ta ce, "Ina ɗan uwanka masifaffe?" Ya ce, "Ayya Fullo, ai shi ne ba shi da lafiya." Tab ta ce, "Aradu Baffa, ba zan mishi aiki ba." Baffa ya ce, "Kina hauka ne? To maza matso ki yi aikinki." Husaini ya ce, "Ki yi haƙuri, ki yi don ni, don ɗan uwana ne fa." Da ƙyar dai aka lallaɓa ta. Ardo kuma yana ta faɗa. Shi ma Amir ya ji yarinyar ta burge shi. Ta ɗauki allon ta yi rubutu, ta wanke, ta ce, "Yayana, karɓi ka ba shi ya sha." Husaini ya ce, "Ai baya iya shan komai." Ta ce mishi zai sha da ikon Allah. Ya karɓa ya ba shi, shi dai bai ga alamar ya haɗiye ba. Ita kuma ta ce abin da ya haɗiye zai yi aiki. Ta ɗan lakuci wani mai ta shafa masa a fuska. Ta ce, "To sai da safe." Bashir ya ce, "Iya maganin kenan kuma kuka ce zai farka?" Ta ce, "Eh, kar ka damu yaya." Ardo ya ce, "Zan zo kafin a yi kiran sallar asuba." Suka ce, "To." Ya tafi. Su dai gaba ɗayansu babu wanda ya yi bacci. Bashir yana rungume da Hassan tunda aka ba shi rubutu. Hussein na zaune a gefe, Nazir da Amir da Saminu su kuma suna kan ɗayan katifar. Can kusan asuba bacci ya kwashe su, sai ya Bashir ne kaɗai bai yi baccin ba. Yana zaune ya ƙura wa ƙanin shi ido, kamar a mafarki ya ga Hassan ya buɗe ido. Hassan ya buɗe ido yana bin ɗakin da kallo, ya juyo gun yaya Bashir ɗinsa yana ta kallonsa. Cikin tsananin farin ciki Bashir ya ce, "Alhamdulillah, Hassan, Hassan." Ya yi ta kiran sunansa da ƙarfi. Dukansu suka tashi a firgice suna cewa, "Ya dai yaya Bashir?" Ya ce, "Ya farfaɗo." Gaba ɗayansu suka yi kanshi suna ta hamdala. Hussein har da kukan farin ciki. Suna cikin haka Ardo ya shigo, ya ce, "Ya farka ko?" Suka ce, "Eh, amma baya magana." Ya ce, "To ga wannan rubutun, in na je in na kira sallah ku kuma sai kuna bashi kuma.
Ana kiran sallah har zuwa kan kalmar shahada. Haka kuwa suka yi. Suna zuwa wurin yin kalmar shahada sai gashi shima yana bin su. Suna rufe bakin su ya ce, "Yaya Bashir, ina ne nan?" Yace, "Wurin magani ne." Yace, "Oh." Su Husaini suka yi ta murna. Da safe Fatima ta ɗauko kayan aikinta. Tana shiga ya ce, "Ke kuma me ya kawo ki nan?" Tace, "Ko dai kai me ya kawo ka ba, nan kam gidanmu ne ba asibitin ka ba." Bashir ya ce, "Kayi shiru kawai, ka barta tayi aikinta." Tace, "Kawo ƙafar naka ko in tafi harkar gabana ne?" Ta ɗauki wani ɗan mai ta rinƙa bin duk inda karayan yake tana shafawa. A take wuraren suka yi jawur. Cikin jin raɗaɗi da azaba Hassan ya rinƙa cije lips ɗinsa yana murza kanshi. Ya sa hannun shi ya damƙe Ya Bashir da yake riƙe da shi. Idanunsa suka yi jawur, jijiyoyin kanshi suka taso sama. Fatima ta kalle shi tayi dariyar mugunta tace, "Malam, in fa ka san kai rago ne to ka shirya ihu, kuma wallahi ƙarti zan sa su danne min kai." Cikin wahala da masifa ya ce, "Wallahi ke kam baki isa kiyi min abin da zai sa ni ihu ba." Tace, "Shikenan." Ta sake shafa mashi man wani farin mai ta ƙara wani a kai kamar man shanu. A take ya ji wani irin sanyi kamar ba wurin ne yake ciwo yanzu ba. Wani bacci mai daɗi ya ɗauke shi. Tace, "Yana farkawa zai tashi ya tsaya da izinin Allah." Suka ce, "To mun gode." Ƙarfe 9 su Sarki suka iso shi da iyalansa da matansa. Lokacin da Ardo ya zo suka gaisa. Fatima kuma ta ijiye abincin da ta kawo musu ta gaishe su cikin Fulatanci ta juya ta tafi. Su kuma suka cigaba da hirar su ta manya. Alhaji Babba ya ce, "Haƙiƙa akwai wani haske a tattare da wannan zuwan namu." Ardo ya ce, "Nima na ji daɗin samun nasarar wannan aiki da aka yi." Alhaji yayi dariya irin tasu ta manya, ya gyara zama ya ce, "Ni Usman ina neman alfarman kyautar 'ya a gare ka Ardo." Ya ɗago kansa ya kalle sa cikin rashin fahimta ya ce, "Ban gane nufin ka ba." Alhaji ya ce, "Abinda nake nufi, ina nema wa jikana auren 'yarka Fatima." Ya cigaba da cewa, "Haƙiƙa na daɗe ina yi wa jikokina istihara akan na sama musu matan aure. Ko yaushe idan aka yi istihara akan Hassan, inuwar 'yarka Fatima ke bayyana cikin yanayin haske. To kaga sai yau Allah ya nuna min ita." Ardo yayi shiru na ɗan wani lokaci sannan ya ɗago kansa ya ce, "Kuyi haƙuri, amma da na mata miji, dama jira nake ta cika shekara 14 sai ayi bikin." Cikin yanayin neman alfarma Sarki ya ce, "Tabbas nima duk lokacin da na yi istihara inuwar Fatima nake gani cikin wannan shigar tata ta Fulani. Kayi haƙuri Ardo, ka bawa ɗana aurenta." Waziri ya ce, "Muna neman wannan alfarma don Allah da kuma albarkacin Annabi da fulakun da ke tsakaninmu Ardo." Ardo ya ce, "To bari na kira muku mai ba da ita, duk abin da ya ce shikenan." Ya aika aka kira musu Jauro, ya zo suka gaisa cikin karamci. Waziri ya mishi bayanin dalilin kiransa. Yayi dariya ya ce, "Ai dama Hassan shine mijin Fatima, ni kuma na bashi aurenta. Duk randa kuka shirya ku zo a ɗaura musu aure." Cikin tsananin farin ciki suka rinƙa godiya, suka ajiye cewa duk randa za a sallami Hassan ranan ne za a ɗaura musu auren. Su Husaini da suke ta hira da su Ammi a gindin wata bishiyar mangoro, Umma ta ce, "Su Alhaji kam wace magana ce suke yi da ta ƙi ƙarewa?" Ammi ta ce, "Allah dai ya sa alkhairi ne." Yaya Bashir da ya fito ɗakin yanzu kuma ya san duk maganar da aka yi, yayi dariya ya ce, "Alkhairin ne ma babba kuwa." Hassan da ya samu ya ɗan jingina da filo cikin murya irin ta majinyata ya ce, "Ni dai na ji a jikina ba wani alkhairi." Suka yi dariya. Ammi ta ce, "Ai kuma ka yi sauƙi, bakinka ya buɗu, sai baƙin baki za ka yi wa mutane." Yanzu kam su uku suka rage a rugar, Hassan ɗin da Amir. Amir ɗin ne ya ce wa Yaya Bashir ɗin ya tafi shi zai zauna da shi, tunda yanzu kam jikin da sauƙi sosai, tunda har yana iya tafiya mai ɗan nisa kaɗan.
Ya ce, "Ai ka ga Anty Farida tana buƙatar ka a kusa da ita." To shine fa Bashir ya shirya ya koma, sai Jakadiya. Ita kuma an barta ne don yi musu girki. Tana son Fatima sosai, kuma da ita suke girki, duk wani girki na 'yan gayu ta koya mata. Kitso masu kyau. Lokaci ɗaya ta canza. Amir kuma yanzu ya zama abokinta, ko ina zata je tare suke zuwa. Sun saba da juna sosai. Yau ma tun bayan sallar la'asar suka fita da Amir, ba su dawo ba sai yanzu. Suka shigo suka samu Hassan da Jakadiya na fira, suna ta hira suna dariya. Hassan ya ce, "To ƙawaye, daga ina kuke?" Amir ya yi dariya ya ce, "Daga can cikin ƙorama muke. Wallahi yaya sai ka ji wurin daɗi gwanin ban sha'awa. Sai ka ga yadda ruwa yake fita daga cikin wani dutse, ga fruit tree a wurin." Hassan ya ce, "Kai da Allah gafara, wato kai kam dama garin ne ya maka kyau, shi yasa ka ce Yaya Bashir ya tafi kai zaka zauna ka kula da ni, ashe kai kam da lambu zaka kula." Amir ya ce, "La yaya, kai fa na je kawo wa banana, don na san kana son banana sosai." Duk suka yi dariya. Shi kuma Hassan da Fatima sai hararar juna suke yi, ta yi ta murguɗa musu baki. Amir ya ce, "Wallahi kai ma ko yaya, kafin mu koma ka je wurin ka gani, zai burge ka." Bayan kwana 3, da daddare Hassan yana kwance a ɗaki, Fatima ta yi sallama ta shigo, ta ce, "Kai wai in ji Yaya Amir, ka je yana waje." Har ta juya za ta fita, kawai ta ji ya finciko hannunta, sai da ta faɗi kan ƙirjin shi. Ya tashi da sauri ya ture ta gefe, ya sa 'yan yatsarsa manuni ya harbi bakinta da shi. Ta ce, "Kai kai, me na yi maka za ka fasa min baki?" Ya ce, "Ni ɗanki ne da za ki zo kina ce min kai, ko baki san sunana ba, ko kuwa tsabar rainin hankali ne kike cewa Amir yaya, ni kuma ki ce min kai, sai ka ce wata uwata, amma na san abin da zan yi." Ya ƙara jan hannayenta duka biyun ya matse su cikin sauri ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba." Ya ce, "Ki ma ƙara, ki ga abin da zan miki next time." Ya sake ta ta tafi, sai da ta je bakin ƙofa ta ce, "Eh ɗin na faɗa, kai ka yi abin da za ka iya yi, gurgu kawai." Ta gudu ta yi cikin gida, shi kuma ya yi ƙofar gida yana cije lips ɗinsa. Ya ce, "Zan kama ki ne." Amir ya ce, "Yaya, ka ga wajen nan yadda yake da kyau ko?" Tunda ya zo yau ne kaɗai ya taɓa fitowa. Ya juya ya kalli bayansa, gabaki ɗaya garin yana kewaye ne da forest, ga wani ƙorama mai sanyin gaske yana bin ta gefensu, daga can gefe kuma shanu ne birjik. Ya ce, "Gaskiya ne Amir, garin yayi." Suna cikin hira Fatima ta kawo musu gasassun zabbi da nono, ga farin wata ya haska ko'ina. Samir da yake ta fira ta ce, "Yaya, ga abincinka." Amir ya ce, "To ƙanwata, mun gode." Hassan ya ce, "Amir, gobe zan je cikin rafin can, don wallahi wurin ya burge ni sosai." "Ai sai ka je ma yaya, za ka ji daɗinsa sosai kai ma." Suna isa cikin rafin, Fatima ta fara yin wankin da ta zo yi. Amir kuma ya ce, "Yaya, bari na samo maka dabino masu zaƙi." Ya yi cikin rafin. Hassan kuma ya yi ta zagawa cikin rafin yana ciren 'ya'yan itatuwan. Can dai ya dawo bakin ruwan yana ta kallon yadda ruwan ke wucewa, gashi fari tas, ga iska mai daɗi da ƙamshi. Nan take ya ji wani irin nishaɗi na ratsa zuciyarsa. Gaba ɗaya ya ji shi cikin wani irin yanayi. Ya yi nisa cikin tunani, kamar daga sama ya ji an fesa mai ruwan sanyi. A razane ya ɗago kanshi ya ce, "Ke baki da hankali ne zaki feso man ruwan dattinki?" Ta murguɗa baki ta ce, "To ni na ce ka zo ka zauna kusa da ni?" Ya yi kanta a fusace ya ce, "Ke ni kike yi wa rashin kunya? Ni sa'ar ki ce?" Ta rinƙa yin baya-baya yana binta, sai da ta jingina da dutsen ruwan yana ta zubowa a kansu. Ya ƙara matsowa ya haɗa ta da jikin dutsen, ruwan yana ta zubowa kansu. Ya sa ƙafafunsa ya take nata, ta fasa wata iriyar ƙara tana cewa, "Wayyo Yaya Amir zai dake ni." Dama shi kam Amir yana ganin su ya ce, "Wallahi ni kam dariya ma suke bani. Da kun haɗu kamar annabi da kafiri." Shi kuma Hassan ya sa ƙirjin shi ya danne mata nata ƙirjin Ya haɗa ta da dutsen da kyau har sai da ya ga da ƙyar take numfashi. Yace, "Me ma kike ce min jiya da daddare? Gurgu ko?" Cikin nishi tace, "Kayi haƙuri, ba zan sake ba." Yace, "Ƙarya kike, munafuka." Ya haɗa lips ɗinta ya matse. Amir da yake bayan su.